Mai yasa ake da ƙasashen Koriya guda biyu? Tambaya ce da mutane suka jima suna mun. Waɗannan ƙasashe biyu dai raba su aka yi da a haɗe suke, kuma sakamako ne na abubuwa da dama da suka faru shekaru aru-aru da suka shuɗe, kama daga yaƙin duniya na biyu zuwa yaƙin cacar baki da ake kira da Cold War a turanci. Daga shekarar 1910 zuwa shekarar 1945, tsibirin na Koriya baki ɗaya yana ƙarƙashin mulkin mallakar daular Japan ne. Bayan an ci galabar ƙasar Japan a yaƙin duniya na biyu, sai ta fice da ƙasar ba tare da kafa wata gwamnati ba. Daga bisani Amurka ta mamaye kudanci, inda tarayyar Soviet, wadda muka sani da Rasha a yau, ta mamaye arewaci. Manyan ƙasashen biyu, Amurka da tarayyar Soviet, sun zauna sun kulle yarjejeniyar amincewa da raba ƙasar Koriyan gida biyu, tare da shata wani dogon layi da suka kira da 30th Parallel, haɗi da ƙirƙirar yankin raba gardama. An tsara cewa wannan raba ƙasa da suka yi na hucin gadi ne, amma sakamakon yaƙin cacar baki, wato Cold War, da manyan ƙasashen biyu suka yi a tsakaninsu, sai raba ƙasar ya zama na dindindin. A arewaci, tarayyar Soviet ta goyi bayan kafa wata irin gwamnati da ake kira da communism a turanci, wato kwaminisanci, ƙarƙashin jagorancin Kim Il Sung, kakan shugaban ƙasar na yanzu Kim Jong Un. Kudanci kuma, Amurka ta goyi bayan kafa gwamnatin demokuraɗiyya ƙarƙashin jagorancin wannan mutum mai suna Syngman Rhee. Daga shekarar 1950 zuwa shekarar 1953, tagwayen ƙasashen biyu sun fafata wani ƙazamin yaƙi da ake lakani da Korean War. A shekarar ta 1950, Koriya ta Arewa ta yanke shawarar kutsawa kudanci don mamaye yankin da sunan ƙara haɗe ƙasar ta zama guda. A nan ne Amurka da sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya suka kawo Koriya ta Kudu ɗauke, har ma da mamaye mafi yawancin yankunan Koriya ta Arewa. A wannan taƙi ne ƙasar Sin, wato China, da tarayyar Soviet suka kawo Koriya ta Arewa ɗauki, tare da kore dakarun sojan Amurka, Majalisar Ɗinkin Duniya da na kudu zuwa yankin su. A wannan lokaci ne aka zauna aka kulle yarjejeniyar tsagaita da buɗe wuta tare da ƙirƙirar yankin raba gardama da suke walakani da DMZ, wato Demilitarized Zone. Ƙarƙashin yarjejeniyar, ba amincewa kowane ɓangare turo dakarun sojin su zuwa wannan yanki ba, amma kuma ba su amince da daina yaƙin ba har yau har gobe. Don haka za ta iya barkewa a kodayaushe a tsakaninsu. Idan aka dawo batun sake haɗa ƙasashen biyu kuma wata rana, a gaskiya yadda ake kallon al'amarin ba abu ne mai yiwuwa sakamakon bambancin tsarin mulki da suke da shi. A arewaci tsari ne na dictatorship a turanci da ake kira da mulkin gurguzu. A kudanci kuma mulki ne na demokradiyya, wato democracy, mulkin karɓa-karɓa. Da haka lokaci ne kaɗai zai iya bayyana mana makomar ƙasashen biyu.